Ana sake samun fafatawa mai zafi da lugudan wuta a nahiyar Afirka, inda ƙasashen Sahel suka shirya ɗamarar shiga yaƙin da ake yi a Mali. Amma sai dai a daidai lokacin da ake wannan gagarumin fito na fito a yankin Afirka, wani sabon rikici na ƙoƙarin ɓarkewa tsakanin Rasha da kuma ƙasashen yammacin Turai, wanda wannan rikici na iya sauya fasalin tsaro a gaba ɗaya nahiyar tekun Baltic. Amma sai dai kafin ku ji cikakken rahoton Rasha, bari mu fara da batun ƙasashen Sahel, inda yanzu haka rikicin ƙasar Mali ya watsu zuwa yankin baki ɗaya a karon farko tun bayan hare-haren da ya faru a makon jiya, wanda hakan ya sa ƙungiyar ƙasashen Sahel wato AES ta tsunduma gaba ɗaya cikin wannan yaƙi. Ƙasar Nijar ta ce wata rundunar haɗin gwiwa wanda ta ƙunshi sojojinta da na Burkina Faso da kuma Mali sun kaddamar da wasu munanan hare-haren sama a cikin ƙasar ta Mali, wanda wannan ya zama wani babban martani na haɗin gwiwa da sojojin suka kai tun bayan harin bazata da ya girgiza garuruwan Mali da dama. An kai waɗannan hare-hare ne a maɓoyar 'yan tawaye da ke garuruwan Gao, Menaka da kuma Kidal, waɗanda waɗannan manyan garuruwa su ne ke zama filin daga a halin yanzu. Duk da cewa 'yan tawayen Abzinawa masu fafutukar ɓallewa sun yi gargaɗin cewa sun sanya kafar wando ɗaya da ƙasashen guda biyu, wanda hakan ya sanya gwamnatin soja na Yamai da Ouagadougou suka sake zage dantse. A cewar su, sun sha alwashin nemo tare da kawar da duk wanda ke da hannu a kisan ministan tsaron Mali wato Sadio Camara, wanda waɗannan ƙasashe guda uku dai su ne suka kafa ƙungiyar ƙasashen Sahel, ƙungiyar da aka ƙirƙiro bayan juyin mulkin da aka yi tsakanin shekarar 2020 zuwa shekarar 2023. Rundunar haɗin gwiwar da a baya take da dakarun sojoji guda 5,000 yanzu ta ƙara yawan dakarun zuwa mayaƙa guda 15,000 a watan da ya gabata kacal, wanda a cewar su sun yi haka ne don tunkara irin wannan tashin hankalin. Sai dai yayin da wannan ƙungiya ta AES take ƙaddamar da hare-harenta a Mali, su kuma 'yan tawayen sun karkata zuwa wani yaƙin daban, wato yaƙin farfaganda, wanda ga ƙungiyar 'yan tawayen Azad a shafukan sada zumunta ta saki wasu zafafan bidiyoyi da ke nuna mayakanta suna shawagi a kan titunan garin Kidal, inda suke ikirarin cewa wannan muhimmin gari na arewacin ƙasar a yanzu haka yana hannunsu. A ɓangare guda kuma, 'yan ta'addan JNIM wanda ke da alaƙa da ƙungiyar Alka'ida sun wallafa wani bidiyo daga wajen sansanin soji a garin Hombori, wanda wannan ke nuna cewa lallai ikon gwamnati a tsakiyar Mali yana fuskantar babbar barazana. Sannan rikicin yana ƙoƙarin sauya salo daga yaƙin soji zuwa gagarumin yaƙin aƙida. A yanzu haka ƙungiyar JNIM tana kiran a haɗe kai domin kifar da gwamnatin soji. A karon farko ta fito ta sanar da lallai cewa sai sun karɓi gwamnatin ƙasar sannan sun kafa shari'ar musulunci a Mali. Sai dai amma wannan aiki na sojojin ƙasashen AES ya shafi kan titunan ƙasashen baki ɗaya. Ƙasar Nijar, hukumomi sun soke bikin ranar ma'aikata saboda fargabar tsaro. Amma duk da haka dubban mutane sun cika tituna suna yin tir da mulkin mallakar Faransa, tare da neman a goge amfani da kuɗin sefa baki ɗaya. Masu zanga-zangar na cewa muna buƙatar duk wani kamfani da cibiyar Faransa ce ke gudanar da shi a ƙasashen ƙungiyar Sahel da ya fice daga cikin ƙasar. Al'ummar Sahel sun fahimci gaskiya guda ɗaya. Muddin tattalin arzikinmu da tsarin kuɗinmu yana ƙarƙashin ikon masu mulkin mallaka, to tabbas tsaronmu zai ci gaba da kasancewa cikin rauni. A wani ɓangaren kuma, a sansanin gudun hijira na Bera da ke ƙasar Mauritaniya, lamarin yana da ban tsoro matuƙa da gaske. Dubban 'yan Mali da suka rasa muhallinsu, musamman makiyaya da kabilar Abzinawa, suna ɗaura laifin kuncin rayuwarsu akan dakarun da ke samun goyon bayan Rasha. A cewar su, mutanen Azawad suna aiki ne don samar da zaman lafiya ga al'umma da kuma marasa galihu. Ba su taɓa cutar da kowa ba, mun gudu ne lokacin da dakarun Wagner na Rasha suka zo. Idan muka koma ƙasar Mali kuma, fagen dagar yana nan da zafinsa. Dakarun Africa Corps da ke samun goyon bayan Rasha na ci gaba da gudanar da ayyukansu, inda gwamnatin Moscow ta ce za ta ci gaba da aiki matuƙar ana buƙatar hakan. A wani ɓangaren kuma, ƙungiyar JNIM ta yi barazanar tsaurara ikonta a babban birnin ƙasar, sannan ta yi gargaɗin cewa za ta toshe hanyoyin shiga Bamako, kuma duk wanda ya yi gigin shiga birnin zai gamu da mummunan sakamako.
A yanzu, masu sauraro, za mu iya cewa yaƙin Mali ya koma yaƙin neman rinjaye, tabbatar da asali, iko da kuma ainihin makomar yankin Sahel baki ɗaya. Yanzu kuma bari mu waiwaya batun rikicin Rasha da kuma ƙasashen Turai. Yayin da hankalin duniya ya karkata kan mashigin ruwa ta Hormuz, wani sabon al'amari yana bullowa a wani muhimmin teku da ke nesa da yankin Gabas Tsakiya, wanda zai iya zama wani sabon babin filin daga tsakanin Rasha da kuma ƙasashen Turai. Wanda Rasha ta nuna alamun mayar da martanin soja akan abin da ta kira yunkurin ƙasashen yamma don shaƙe kasuwancinta na ruwa a arewacin Turai. Matakin da a yanzu Moscow ke shirin ɗauka zai zama wata babbar fito na fito a rikicin da ya daɗe yana ci a hankula tsakanin masu fitar da makamashin Rasha da kuma dakarun ruwa na ƙasashen da ke ƙoƙarin dakatar da su. Amma domin fahimtar dalilin da ya sa Moscow ke yin wannan motsi a halin yanzu, dole ne mu kalli wani ɓangare guda mai matuƙar muhimmancin gaske. Domin kuwa abubuwan da suke faruwa a tekun Baltic a makonnin da suka gabata ba wai a sirrance suke ba. A yanzu haka, Rasha tana auna yiwuwar aikewa da jiragen yaƙi don yi wa jiragenta na kasuwanci rakiya a tekun na Baltic. Artem Bulatov, jakadan musamman na ma'aikatar harkokin wajen Rasha, ya shaida wa kamfanin dillancin labarai na Sputnik cewa Tarayyar Turai da ƙungiyar tsaro ta NATO suna amfani da tekun Baltic a matsayin filin gwajin babakere domin sarrafa zirga-zirgar ruwar ƙasa da ƙasa da kuma musguna wa ƙasashen da ba sa ɗasawa da su. A cewarsa, Moscow za ta yi amfani da duk wata dama da take da ita ta fuskar doka, siyasa da ma soji don ganin cewa jiragen ruwan da ke ɗauke da tutar Rasha sun gudanar da zirga-zirgarsu ba tare da wata tangarɗa ba, wanda wannan ta zama wata sanarwa daga fadar Kremlin wanda take nuna cewa a shirye suke su sanya jiragen yaƙi su riƙa yi wa tankokin dakon mai rakiya a ɗaya daga cikin hanyoyin ruwa da suka fi cunkoso a Turai. Wanda wannan sanarwa sam bata zama barazana kawai ta baki ba. Tuni Moscow ta fara yi wa tankokinta rijista ta musamman domin su samu kariya a matsayin mallakar ƙasar ta Rasha, wato sovereign immunity. Sannan kuma rahotanni sun nuna cewa ta girke dakaru masu ɗauke da makamai daga kamfanin tsaro na Moran, wato Moran Security Group, wanda ke da alaƙa da hukumar tsaro ta FSB akan wasu muhimman jiragen. Kuma a yanzu mataki na gaba shine samar da ayarin jiragen tsaro. Sai dai ba Rasha ba ce ta fara tono wannan rikicin. Ƙasashen Turai guda 12 ƙarƙashin jagorancin Burtaniya da Jamus su ne suka fara wani gagarumin binciken inshora akan ɓoyayyun jirage, wato Shadow Fleet, a farkon wannan shekara. Wanda ko a watan Maris ɗin da ya gabata, dakarun Sweden da na Belgium sun gudanar da wasu manyan ayyukan hawa da tsare jiragen da ake zargi da karya takunkumi. Wanda hakan ya sa Moscow ta kalli wannan sabon aiki na NATO, wato Baltic Sentry, a matsayin wani yunƙuri na ƙaƙaba mata shingen tattalin arziki. Mataimakin ministan harkokin wajen Rasha, Alexander Grishko, ya ce aikin wata babbar barazana ce ga wanzuwar tattalin arzikin Rasha. A mahangar Moscow, wannan abin da ke faruwa na yadda ƙasashen yamma suke amfani da dakarun ruwansu wajen hawa jiragen mutane da kuma matsa lamba kan inshora suna yi ne don toshe kuɗaɗen shiga da Rasha ke samu daga makamashinta ta hanyar ruwa, wanda wannan rakiya ta jiragen yaƙi ita ce za ta zama aniyar Rasha ta mayar da martani. Sai dai bayan wannan mataki da Rasha ta ɗauka, sai ga wani sabon salo wanda ya canza labarin baki ɗaya. Burtaniya da ƙawayenta guda tara na arewacin Turai suna kafa wata sabuwar rundunar dakarun ruwa ta haɗin gwiwa wadda ba ta ƙarƙashin tsarin NATO baki ɗaya. Admiral Sir John Jenkins, wani babban kwamandan dakarun ruwa na Burtaniya, ya tabbatar a cibiyar nazarin harkokin soji ta Royal United Services Institution cewa mambobin rundunar haɗin gwiwa ƙarƙashin jagorancin Burtaniya sun saka hannu kan wata takardar aniyar kafa wannan sabuwar runduna, kuma za ta fara gudanar da aikin bincike zuwa shekarar 2029, wanda a cewarsa keta hurumin ruwan Burtaniya da kewayenta da Rasha ke yi ya ƙaru da kusan kashi 30 a cikin shekaru 2 kacal. A yanzu kuma zuwa shekarar 2029, dakarun ruwa na waɗannan ƙasashe guda 10 za su kasance ƙarƙashin wani tsari mai ba da umarni daga London.
Don gudanar da ayyukansu a arewacin tekun Atlantika, wanda wannan za ta zama wata sabuwar ƙungiyar tsaro wacce za ta ci gashin kanta a wajen tsarin NATO mai ƙasashe 32, wanda aka kafa ta musamman don fuskantar takaddamar da ke faruwa a yanzu a tekun Baltic da kuma arewacin tekun. Sai dai Moscow ta kira wannan sabuwar runduna a matsayin aikin hauka. Mataimakin shugaban kwamitin tsaro Dmitry Medvedev ya ce fadar Kremlin ba ta da wani shirin tsokana ga ƙasashen yammacin Turai. Sannan ya yi kashedin cewa tsegumin da suke yaɗawa na yaƙin da ba makawa yana gabatowa, to fa zai iya zama gaskiya da ƙarshe. Duka-duka nan shirin namu zai dakata, ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.